Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Zaman mu na uku kan bahasin hukuma a yau. Mun riga mun yi bayani a takaice kan hukuma da ma'anar hukumar musulunci da hukumar adalci, da kasancewar hukumar adalci ta fi hukumar musulunci faɗi, da kasancewar hukumar zalunci ita ce babban asasi. Za mu ga Amirul Mominin, sarkin muminai, Ali bin Abi Talib, wanda yake wasi manzo Allah na farko na gidan Ahlul Bait, jagoran Ahlul Bait a cikin Ahlul Bait, yana cewa: sab'un akulun hatub khairun min malikin aw min ra'isin min walin, khairun min walin gashum zalum, walin gashumin zalum. Zaki mai haɗamar tsiya, mai tsananin ci a daji ya jagoranci, ya zama shugaba, mutane su kawo zaki mai tsananin haɗama, mai tsananin ci, wanda kullum zai ta hayayyaka yana cinye mutane, ya fi ya zama shine jagora, ya fi azzalimi mai tsananin danniya, mai tsananin zalunci, ya fi jagora sarki mai tsananin danniya, mai tsananin zalunci. So da haka dole ne al'umma ta zama tana da hukuma adila, kuma dole ne su sa'ayi su samar da ita ta hanyar zaɓe, musamman a wannan zamani da yake zaɓe ne ma'auni na abin ɗin mutane. Na'am, shi yasa za mu ga Allah bai ba annabawa, Allah bai ba wasu, hatta da wasu annabawa Allah bai ba su ikon assasa daula ba. Saboda haka assasa daula da sunan musulunci tana buƙatar izini daga Ubangiji Subhanahu Ta'ala. Kuma a wannan al'umma ta manzon rahama, manzon Allah ya yi umarni da ce an umarce shi da assasa hukuma, kuma ya assasa hukuma ta musulunci, kuma ya gaya mana halifofinsa 12 ne. Wannan yana nufin kenan wa'annan 12 su ne suke da haƙƙi kai tsaye daga manzon Allah. Shi yana da umarni daga Allah, su kuma suna da umarni daga manzon Allah cewa lallai su ne za su iya kafa hukuma su kira ta hukumar musulunci. Saboda kafin kafa hukumar musulunci da buƙatar ka zama adali, ka zama ka san musulunci baki ɗaya, ka san buƙatun mutane, kana da irshadi daga Ubangiji Subhanahu Ta'ala. Amma matuƙar da ijtihadin ka ne, da ganin damar ka ne, da ra'ayinka ne, za ka zo ka ce ka kafa hukumar musulunci, ka tafi da mutane kana zalunta su da sunan musulunci, wannan Allah ya barranta da wannan hukuma, ba sunanta musulunci ba, ba ta da wani alaka da musulunci sai suna kawai. Saboda haka da yawa ake zalunci da sunan musulunci a cikin al'umma. Idan ya zamanto an samu hukuma mai horo da kyakkyawa, mai handa mummuna, ta kira kanta musulunci, ba laifi. Wannan ma ta zama an kira ta hukumar musulunci, saboda mai tana bin dokokin musulunci, tana Umar da kyakkyawa, tana hani ga mummuna, tana kare haƙoƙin musulmi, tana kare haƙoƙin wanda ake zalunta. Amma mu ga hukuma ta zama tare zaluncin duniya, tana danna al'umma, tana zalunta al'umman duniya, sannan ta kira kanta hukumar musulunci. Ya zama ra'ayin sarki da 'ya'yan sarki su ne kawai suke da haƙƙi, su ne hujja a cikin ƙasa. Wannan Allah ya barranta da wannan hukuma, ba ta da suna, ba ta da wani alaƙa da musulunci, kawai sai suna. Shugaba a musulunci ana kiran shi waliyul amr. Ayoyi da yawa sun zo: innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata hum raki'un. Kamar yadda makaranta yanzu, sab'un sab'un akulun hatum khairun min walin. Muna ganin inna waliyukum Allah, muna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa da sai na Ali: anta wali yi kullu mu'minin ba'di, kai ne wali din kowane mumini bayana, wato jagora. Anta waliyun fid dunya wal akhirah, man kuntu maula fa hadha Aliyu maula. Da sauran kalmomi da musulunci amfani da su dangane da kalmar maula, waye jagora. Imam ma an yi amfani da ita, imami an yi amfani da ita a matsayin jagora. Kamar yadda idan a koma bahasinmu na aƙida mun yi bayani kan imami, cewa imamanci yana nufin jagoranci na al'umma baki ɗaya, na shiryawa ta duniya da shiryawa ta lahira. Kuma wannan wani haƙƙi ne da manzon Allah sallallahu alaihi yake da shi, kuma ya gaya wa duniya cewa wasiyinsa yana da shi. Kuma matsayi ne wanda yake Annabi Ibrahim bayan ya zama annabi Khalilullah sannan ya same shi.
A kenan imama tana da wani ma'ana daban. Wani lokaci imama tana nufin jagora al'umma, shugaba kawai. Wannan ma'ana ce ta luga. Imamanci da ma'anar jagora na al'umma, wannan yana ɗaya daga cikin haƙoƙin imam ne da waccan ma'ana ta farko, wanda yake mai matsayi na wilaya da daraja ta musamman a wajen Ubangiji mai girma, wanda muka ce iyakacin darajar wilayar mutum, iyakacin darajar annabtarsa, iyakacin darajar kimarsa a wajen Ubangiji da manzancinsa. Idan ba shi da ma'annabci da manzanci, to iyakacin darajarsa kenan. Idan waliyullahi ne, matuƙar wilayarsa ta fi wani annabi daga annaba daraja, to ya fi wancan annabin daraja. So da haka ba mu da mutakallimin daga asha'ira da sauransu na da tahawiyya da makamancinsu, suna cewa duk wanda yake ba annabi ba baya iya yiwa ya zama daraja annabi. Mu kuma ke ce musu Qur'ani ba haka ya koyar ba. Qur'ani yana cewa wilaya ita ce babban matsayi. Ayoyin da suka zo, ruwayoyi da suka zo daga manzon rahama, wilaya ce babban matsayi, wacce sai da Annabi Ibrahim ya zamanto wa izibtala Ibrahim rabbahu bi kalimatin fatammahun, sai da ya samu wannan matsaloli, ya ci jarabawoyi, ya zama annabi mursali, sannan ya samu matsayin wilaya babba. Saboda haka matsayin wilaya shine babban matsayi. An yi kushi annabi da wannan ne Ahlul Bait ruwayoyi da yawa suka zo cewa sun fi sauran annabawa daraja. Da wannan ne kuma har ila yau suka fi annabawan Bani Isra'il daraja baki ɗayansu. Wasu sukan fassara shi da malamai da manzon rahama yake cewa malaman al'ummata sun fi annabawan Bani Isra'il daraja, har ma suna murna za ga mutum yana faɗa a tafsiri shi malami ne kenan ya fi Annabi Musa daraja. Wannan ba kai ake nufi ba, wanda yake da wilaya babba ake nufi daga malamai na zamanin manzon rahama, wanda kuma manzon rahama ya riga nuna mana da cewa wa'annan su ne masu ilimi, su suka fi kowa ilimi, su ne malaman al'umma, kuma su 12, wasiyansa guda 12. Wannan su ne abin da muke da yaƙini sun fi irin su Annabi Musa daraja. Ba kai malami wanda kana sabo ba, ka da wilaya mai ƙarfi, shedan yana iya ribatar ka kai sabo, ka jahilci abubuwa da yawa, ina za ka yi matsayin Annabi Musa daga cikin annabawan Bani Isra'il? Saboda haka akan kira jagora da wali, akan kira jagora da imami a cikin shari'a, a cikin musulunci. Waj'alna minhum, waj'alnahum a'immatan, ko waj'alna minhum a'immatan yahduna li amrina, waj'alna lil muttaqina imaman, famtaqamna minhum wa innahuma labi imamin mubin, inni ja'alaka lin-nasi imama faqatilu a'immatal kufr. Kalmomi ne na imama da suka zo a cikin musulunci da ake kiran jagora. Ana kiran shi khalifa, khalifatullah a bayan ƙasa. A zahiri kamar yadda muka ce khalifatu rasulillah ne, manzon Allah shine khalifatullah. Wasiyansa 12 ya ce yana da khulafa, khalifatul rasulillah. Zaman ka khalifa yana buƙatar izini daga manzon Allah, kuma manzon Allah ya ce halifofi bayansa 12 ne. Wayannan su ne ya kamata a kira su halifofin manzon Allah, imamai, waliyul amr. Mu muna cewa ruwayin addini musulunci ya tabbatar da cewa na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahdi, su 12 ne. Idan kana da wasu da za ka kawo, kai ma ka kawo ruwayarka, kana da hujja kawo su, ka ce su ne suke da karma halifa, amirul mominin, kuma ko wasiyi na manzon Allah ko makamancin su. Wannan musulmi ba su da saɓani cewa Imam Ali na da wannan sunaye. Ayyukum bi azrin ala hazal amr, waye zai taimake ni akan wannan al'amari ya zama halifa na, wasiya na, halifa na a cikin ku bayana. So da haka ana kiran jagoran musulmi halifa. Kuma wannan kiran da ake masa da wannan sunaye yana da alaka da yanayin jagoranci ko yanayin abin da aka samu daga cikin addini. Wani sautari abin da ana daga matsaloli wanda yake matsala ce da ya kamata mu bata lokaci na musamman. Wannan mun ji shugaban daula ya kamata ya kasance. A nan gaba za mu zo mu bayanin siffofinsa nan gaba. Ba mu da gaggawa a cikin wannan lamari, in Allah yadda za mu zo mu bayani sosai akan menene siffofin da ya kamata ya kasance yana da shi. Amma ya ake zaɓar halifa, ya kuma ake zaɓar shugaba, ya kuma wane ne yake zama a shugaba, ya tsarin waliyul ahad a ce ya sanya shi mai jiran gado, ya tsarin zaɓe da sauransu. Wannan muhimmi ne musan wayannan tsaruka a cikin musulunci da yake hannunsu. Musulunci ta yi wani ya ce musulunci bai zo da tsarin zaɓe ba, bai zo da tsari irin wannan da faɗinsa ba, ya za a yi zaɓe, ya za a yi na shugaba.
Haka ne, musulunci bai faɗaɗa wannan magana ba sosai, tabbas bai yi faɗi da ita ba, ya yi ishara kaɗan a ciki. Amma dalilin da ya sa musulunci bai nuni kan wannan al'amari sosai ba, saboda musulunci ya riga ya zaɓi shugaba. Musulunci ya riga ya zaɓi shugaba, ya buƙatar a yi wani zaɓe, tunda a musulunci, a dokokin musulunci, Allah ne yake zaɓi shugaba. To kuma sai Allah ya zaɓi manzansa ya zama shugaba. Manzansa kuma ya gaya al'ummarsa cewa bayan shi akwai 12 su ne shugabanni. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan shugaban da ake zaɓa a musulunci, zaɓin Allah ya saba da zaɓin mutane. Wannan shugaban da Allah ya zaɓa, manzon Allah sallallahu alaihi, da kuma alayensa guda 12 da ya kira su halifofinsa 12, ga sana cikin littafin musulmi gaba ɗaya. Babban abin takaici shine babu wani musulmi da zai tsaya cewa wannan halifofin 12, jagororin umara, an kira su da umara, an kira su da hulafa, an kira su da nuqaba, an kira su da a'imma. Wannan suwaye? Har yanzu musulmi sai ga ya karanta ya wuce bai damu ba. Wani ma bai ma san wannan magana ba cewa duk musulmi sun ittifaki akan 12 ne. Wayannan su jagorori ne wanda yake dole mutum ya riko da igiyarsu da wilayarsu har alkiyama ta tashi. Su ne wanda ake cewa wanda ya mutu bai san imaminsa ba ya mutuwar jahiliya. Rashin sanin wannan, rashin sanin koyarwar gidan manzon Allah, rashin sanin koyarwar Ahlul Bait, sai ta sa musamman ma theory din ikhwan da yake shine a cikin fili a yanzu a duniya, Ikhwan Muslimin. Za mu ga Ikhwan Muslimin sun ɗauka wannan shugaban da ake cewa wanda ya mutu ba shi da bai'a shine shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar ku shine in ka mutu baka yi mishi bai'a ba za ka yi mutuwar jahiliya. Ko kuma shugaban ƙungiyar ku, ko kuma shugaban gwagwarmayar ku ta addini shine wanda in ka mutu baka yi mishi bai'a ba ka yi mutuwar jahiliya. Wannan sai yasa a duk duniya an tafi akan wannan fassara. A Najeriya, Pakistan, India, a ko ina ka je akwai wannan ra'ayi, Algeria, Tunisia, Misra da sauransu. To saboda haka a ta da Yaman yanzu abin da yake faruwa kenan. Da na bincike na ga yanda suke ɗaukar wanda ya mutu ba shi da shugaba bai'a shine wannan shugaba na zahiri da suke da shi yanzu, su ma gwagwarmayar su, da kuma mutanen malaman ƙasa ne suna nufin shugaban ƙasar su. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake muhimmi a sani cewa wanda aka mutu ba a mishi ba, an yi mutuwar jahiliya. Manzon Allah ya ayyana su, su 12 ne, halifofin su 12. Yana da kyau ka san su. In baka san su ba, kai ka je wa kanka, amma yana da kyau ka san su, ka san dole ne ka mutu kana wilaya da su. Addinin ka a wajen su zaka karɓa. Da kai da shugaban kasa dole ku yi musu bai'a. Me bai'a? Dole ku yi imani da wilaya su cewa su ne jagororinku, kuma a wajen su za ku karɓa addini, kuma su waye ku san me suka ce ku karɓa daga gare su. Shine ake nufi wanda mutu bai san su ba ya yi mutuwar jahiliya. Sanin su, mafi ƙarancin sanin su shine kasancewa wajibi ne ka bi su. Wannan shine zuwa ruwaya. Mafi ƙarancin sanin shine kasancewa suna da abin da suka ce, ka bi abin da suka ce, shikenan ka kuɓuta a wajen Ubangiji. Saboda haka fassara ta da shugaban kasa ne ya sanya da yawa wasu suka dabarbarce, suka samu hajijiya. Sai Kirista ya zama shugaban kasa, sai su rasa yadda za su fassara wannan hadisi. Musulmi ya zama shugaban kasa, ko adali ko zalimi, sai su fassara wannan hadisi. Sai wani kuma ya zama shugaban kasa, ba su ma san addinin su, su gigice, sai su rasa ma'anar wannan hadisi, ya za su fassara shi? Ya za Allah ya ce in ka mutu baka yi bai'a ga wanda yana sabo ba za ka yi mutuwar jahiliya? Wannan Allah ya barranta, manzon Allah ya barranta da ya zamanto ya faɗi wannan magana ta kaskanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.